الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب صلاة الطالب والمطلوب راكعا وإيماء. Wannan babin zai bayani akan wato sallar mai neman abokanan gaba ko wanda yake ake nemansa. Kaga kala biyu kenan. Wannan neman abokanan gaba yake, suna ina? Wannan kuma shi ake nema, to ya za su yi sallah? Shi at-talibu, mai neman abokanan gaba, to wannan lalle ya sauka ƙasa ya yi sallah. In ta kama ƙasaru ce, ya yi ƙasaru. In ta kama cikawa za a yi, ya cika. Matsalubu kuwa, idan shi ake nema, to kada ya ce zai yi sallah a ƙasa. Kawai doki yana gudu, shi ma yana tafiya yana sallah ta ima'i. To ƙarin bayani, Imamu na Shafi ya ce a lura da kyau a nan. Shi wannan ɗalibu mai nema takan ɗauro ya zamanto ya yi sallah ima'i ko akan dabba. Aka ce gabata malam, ta yaya? Ya ce idan yana tsoron fifa iya koma baya. Maganar ta fito? Malam Gali, an fahimci maganar nan? Ya yi daidai. Magana ake akan mutane kala biyu, at-talibu wal matlubu. Mai neman abokanan gaba yana tambaya, kai, mun biyo wasu mutane, ina hoga suke? Sai aka ce ai sun nusa, sun yi wajen gwarzo ko sun yi wajen kura. To ai kaga bi zai yi. To ana cikin wannan bi sai lokacin sallah ya kai, aka ce to shi kada ya sallah kan dabba, ya sauko ya yi sallah. Ai bi yake, ba shi aka biyo ba. Maganan ta fito? To na biyu, yau shi ne aka biyo da fatattaka, yana gudun tsira da rai, sai ga lokacin sallah yayi. Aka ce to ba sai ya sauko kan dabba ba, yana tan ana gudu yana sallah. In a ƙasa yake ana gudu yana tafiya yana sallah ima'i. To bayani na biyu, Imamu na Shafi ya ce wancan na farkon wanda aka ce ɗalibu ne, mai nema ne, aka ce in ka ji an ce zai yi sallah akan dabba ko ima'i, sai dai idan yana tsoron fifa iya koma baya, yagwa a mamaye shi. To a nan idan yana tsoron bi yake, amma yana tsoron a mamaye shi, la'allallaha gurin ne yake da duhuwa, la'allallaha bai san gurin ba, la'allallaha akwai maɓoya inda abokanan gaba za su iya ɓoyewa. To muddin ba ya ga wani abun nan ba, to kada ya tsaya, sai ya yi sallah akan dabba ko ima'i. Ya fito? Ya yi daidai. وقال الوليد: ذكرت للأوزاعي صلاة شرحبيل بن السمط وأصحابه على ظهر الدابة، فقال: كذلك الأمر عندنا إذا تخوف الفوت. قال الوليد، وليد يشي: ذكرت للأوزاعي، ناقيا ومالا أوزاعي، صلاة شرحبيل، Sallar Shurahbil bin Samt wa ashabihi, da abokanan tafiyarsa, ala zahari dabba, akan dabba. To kaga wannan ɗaya daga cikin zantuttukan da aka faɗa, to su ne aka dawowa. Faƙala, sai ce, kazalika al'amuru, haka lamarin yake, inda na a wajenmu, idza tukhuwifa al-fautu, idan aka ji tsoron wato a tarbe su, a same su, ma'ana suna jin tsoron su abokanan gaban su gudu. To nan wata magana ce, wata magana ce, mu lura da kyau. Maganar da aka yi ɗazun guda uku ce, to wannan ta huɗu ce, a lura da kyau. Al'amuru inda na, lamari a wajenmu, idza tukhuwifa al-fautu, a nan ba bi suke ba, masu bi aka ce in su ne su sauka su yi sallah, to a kansu aka samu ƙarin magana. Iza tukhuwifa, idan aka ce in aka sauka aka tsaya a yi alwala, a yi waye, a yi waye, to za su gudu. To kada a tsaya, bi ake, amma tunda akwai wannan jin, to a yi sallah imai, a yi sallah kan dabba, a je maza maza a same su. Magana ta fito? Yawwa. Wa hatajja al-Walid, Walid ya ba da hujja bi qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama, da maganar manzo Allah tsira da mishi tabbata gare shi, la yusalliyanna ahadun al-asr illa fi Bani Quraizata, kada wani yayi sallar la'asar sai ya je unguwar su Bani Quraizata. Takaitaccen abin da ya faru, Banu Quraizata wasu mutane ne Yahudawa dab da Madina. A zahiri ana da alaƙa mai kyau da su, amma a wannan yaƙin ga wata Ahzab sai suka yi kisisina, suka yi munafunci, suka haɗa kai da Ƙureshawa. To shi lamarin Annabi lamarinsa na Allah ne, shi kuma Allah ba abin da yake ɓoyuwa a wajensa. Shi yasa ake son mutum ya zama sak da Allah. Duk yadda za a gaya maka Allah yana tare da kai, an gaya maka, sai dai in ka kiya. Saboda me? Saboda an ce Allah yana ji. Jin in aka ce Allah yana ji, kana zaton akwai wani ɗakin ɗin da zai hana Allah ya ji maganar ka? Aha, kana zaton akwai wata mota mai kauri da in ka shiga ka kulle kai magana Allah ba zai ji ka ba? To kaga Allah yana ji kenan. Allah yana gani. Garu bai kare Allah ga barin ganinka. Shigarka wani wuri mai labule ko wani mai mi ba zai hana Allah ya ganka ba. Yana ji, yana gani. To kuma ga ɗungurungum, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Yana tare da ku duk inda kuke. La yakunu min najwa thalathatun illa huwa, wala khamsatun, wala akthar min zalika illa huwa ma'akum. Saboda kaga wannan an nuna cewa in dai akwai ɗan adam yana guri ƙwaya ɗaya jal, to Allah shine na biyu. In akwai mutum biyu, Allah shine na uku. In akwai mutum uku, Allah shine na huɗu. In akwai mutum huɗu, Allah shine na biyar. Sama da haka, idan akwai mutum quadrillion, to Allah shine ɗori akai. Maganan ta fito? Ko kuma ƙasa da haka, ma'ana a ce ba kowa a guri, to Allah na nan gurin. Maganan ta fito? Ba kowa a guri, to Allah na nan gurin. In aka samu mutum ɗaya, kaga shine na biyu. In aka samu mutum biyu, shine na uku. To ai kaga wannan an gaya wa mutane yadda Allah yake. To me ake nema ga mutane? Su sallama masa. In suka sallama masa, to sun samu hutu, shi kuma sai ya tsaya musu. Maganar ta fito? Amma idan aka ce ba a sallama masa ba, sai ce to akwai wata dabara, to bismillah, mu je zuwa idan garin ba nisa. Wani gari ne yake nesa a wajen Allah? Shi kenan kuwa. To Annabi ya sallama wa Allah lamarinsa.
Saboda haka duk abin da zai yi da umarninsa yake. Bai san wannan kitimirmira na Banu Ƙuraizata ba. Ashe sun zo sun haɗa kai da Ƙuraishawa a yaƙi Annabi. To Allah ya taimaki Annabi, an dawo, manzo Allah yana shirin cire kayan yaƙi, sai Jibril ya zo ya ce, "Ah, Annabi, yana kana cire kayan yaƙi?" Ya ce, "Ah, to Jibril, ba mun dawo ba?" Ya ce, "A a a a a, ba a gama gumurzu ba." Ya ce, "To me rage, Jibril?" Ya ce, "Banu Ƙuraizata, kaji kaji kitimirmirar da suka yi muku. Allah ya yi fushi da haka, saboda ya ce maza a je a fatattaka su." Manzo Allah ya ce, "An gama, an gama." Ya kikken tsakaninsu da ya so makwancewa, ya fito ya samu sahabbai, ya ce, "Kai, ku saurara." Suka ce, "Annabi, kai kaɗai muke sauraro." Ya ce, Kada wanda ya yi la'asar sai Banu Ƙuraizata." To kaga wannan umarni ne ya zo daga Annabi. Annabi kuma Jibril ya gaya masa, Jibril Allah ya aiko shi. Akwai kat irin wannan? To da kyau. To wannan la yusalliyanna ahadun illa fi Bani Quraizata. Anan akwai abin da Allah da Annabi suke so a fahimta. Da wannan umarni ya zo, sahabbai suka kama himma, masu tafiya da kafa suka kama, masu abin hawa suka kama. Sai la'asar ta kai ba a je Banu Quraiza ba, a je unguwar Banu Quraizata ba. Wasu suka tsaya suna sallah. Kai, sallah me za ku yi? Ba ku ji abin da Annabi ya ce ba? Kada wani ya sallah sai Banu Quraiza. A'a a'a, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ku je, muna zuwa. Waɗannan suka wuce, suka ƙisi sallah saboda mai umarnin Annabi. Waɗannan suka tsaya suka yi sallah saboda mai ilimin da suke da shi kafin haka. Aka je Banu Ƙuraizata, aka yi fata-fata da su, aka dawo ake gaya wa Annabi report ɗin abin da ya faru. Ai kaji kaji, ce kowa ya yi daidai, shi kenan ɗin gaske. To a nan so ake a wayar da kan musulmi, a fahimtar da musulmi babu dalilin kace na ce, babu dalilin kallon uku kwabo tsakanin musulmi da ɗan uwansa musulmi. Babu wannan dalilin, ba shi a kusa, ba shi a nesa. Kawai buƙata ce ta rai da sharrin zuciya, al'amaratu bisu'i. Jama'a, bara ku ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai rasu ba sai da ya bayyana duk abin da yake buƙatar bayani. Wannan bai isa ba? An fahimci maganar nan, Malam Hassan? An fahimci maganar nan, dan baba? Tunda ko haka ne, kaga Annabi ashe baya buƙatar, bai bar al'ummarsa cikin duhun kai ba. Ya zo ya ce, "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu, kitaballahi wa sunnata rasuli." Na ban maku abin da ko shekara nawa duniya za ta yi, ko shekara nawa musulmi zai a duniya, in dai yana bin Qur'ani da hadisi ba zai bata ba. Amma da zaran ya bar Qur'ani da hadisi, to ya shiga daji. To me ya kai kwalitan zancen Allah da Annabi? Akwai? Alhaji Umar, ko baka ji maganar nan ba? Akwai abin da ya kai kwalitan zancen Allah da na Annabi? Ya ce nake so in ji. Babu abin da ya kai kwalitan zancen Allah da na Annabi. To tambaya ta biyu, wane ne yake da tunani da fahimta da dacewa da daidai kamar Allah da Annabi? Ya yi kyau. To tun da an zo nan, a nan ne zan bayyana abin da Allah ke so. Idan dai har abin da ka dogara da shi Allah ya ce, Annabi ya ce, to a bakka da Allahnka da annabinka. Amma wani ya ce sai fahimtarsa ce daidai, kai taka ba daidai ba ce. Ƙur'ani ka ja, ƙur'ani ya ja, hadisi ka ja, hadisi ya ja, amma sai fahimtarsa ce daidai, taka ba daidai ba. To wannan akwai son zuciya, akwai aiki da jahilci, akwai son rikita al'umma da raba kansu. Maganar ta fito? Annabi yana nan ya ce kada wanda ya sallah sai Banu Ƙuraizata. Wasu suka yi sallah kafin su je, wasu sai da suka je suka yi sallah. Ka ɗauka ko lokacin ta ya wuce, Umarnin Annabi suka bi. Aka zo aka gaya wa Annabi, Annabi ya ce kowa ya daidai. Me yake so? Ya hutar da al'ummarsa. Abinda nake so mu la'akari da shi na ɗazun shine duk abin da yake son adadi, Annabi ya ba da adadi. Daga nan ta fito. Duk abin da yake son rana, Annabi ya ba da ranar. Duk abin da yake son wata, Annabi ya ba da watan. Duk abin da yake son kima, Annabi ya ba da kima. Kai, duk wani abin da yake son a yi bayani, to Manzan Allah ya yi bayaninsa, bayanin da in ba shi ba, ba wanda zai iya yi. Abin da ya rage wannan an bawa ɓuraguzan malamai. Ma'anar wannan shine abin da Annabi ya bayyana ya fi abin da bai bayyana ba. Allah Abdulkadir, maganar ta fito? Eh? Yawwa. Saboda haka abubuwan da aka rage abubuwa ne basiɗai, ‘yan kaɗan, masu sauƙin fahimta, waɗanda ba su buƙatuwa ga araba kan al'umma. Tambaya nake yi, in ba Annabi ba, wa ya faɗi lokacin sallah? In ba Annabi ba, wa ya faɗi adadin raka'o'i? In ba Annabi ba, wa ya faɗi lokacin da za a yi azumi? In ba Annabi ba, wa ya faɗi lokacin da za a yi aikin haji? In ba Annabi ba, wa ya faɗi inda za a yi aikin haji? In ba Annabi ba, wa ya ce ga inda za a mai da gaba in za a yi sallah? Duk abin da ka sani ana buƙatar a yi bayani a kansa, Annabi ya yi. Shi yasa ya ce, "Jama'a, na isar da saƙon Allah." Sahabbai suka ce, "Ka isar, mun shaida." Inda akwai wani abin da ba su fahimta ba, sai ce, "Annabi, kaza fa." Maganan ta yi. Abin da malamai suke cewa masu adalci, fahimta ta gaskiya ce, fahimtar wani tayu ta zama gaskiya. To idan tayu ta zama gaskiya, akwai fagen da za a ƙaryata ta? Ya banda wannan, Annabi ƙwaya ɗaya aka ba mu, shine Annabi Muhammadu. Kuma wani abun ban sha'awa, duk maganarsa wahayi ce. Amma Imamuna Maliki, Allah ya ƙara masa yadda, shi ne ya ce lokacin da Sarki Mansur ya ce a kafa Muwaɗɗa Maliki, da ita kowa zai aiki, ya ce, "A'a, ranka ya kada a yi haka." Ya ce Manzo Allah sallallahu ya rayu tsawon rayuwarsa ya yi wa al'umma bayani. Sahabbai wasu sun riski maganarsa sun tafi da ita, wasu ba su riska ba, wani abin suka riska. To waɗanda suka riski maganar Annabi wacce ni ban ji ta ba, ban sa ta a Muwaɗɗa ba, suka tafi suna aiki, kwandem. Ya ce kada a yi haka, ranka yi, a bar Muwaɗɗa Maliki a cikin littattafai. Wannan ba fahimta addini ba ce? Wannan ba adalci ba ne? To saboda haka musulmi ya kamata su kula da kyau, duk wani abin da zai farraka tsakaninsu su kauce masa. Baiwa makiya hutu ne, faranta wa makiyan musulunci ne. Allah in yi magana, Malam Kadir, baya wasa da mu. Mu ba abokan wasan Allah ba ne. Da ya ce wala ya zaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Wanda aka gaya wannan zai rabkana? Ba kamata duk inda aka hudo wa musulmi ya gane ba? Akwai abin da za a yi wa mai hankali irin a raba kansa? Babu. Ka suranta abin da na taɓa faɗa. Famale, akwai musibar da za ta kama su irin kansu ya rabu? Akwai musibar irin haka? 'Yan jiha, akwai musibar da za ta kama su irin rabuwar kai? 'Yan ƙasa, akwai musibar da za ta kama su irin rabuwar kai? To haka nan musulmi, ba musibar da za ta kama su irin rabuwar kai. Duk jama'ar da take da rarrababben kai, wallahi ba abin da za ta barkata in za ta shekara 100,000. Me Allah yake cewa? Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Sai ce me? Ha? Ya kake jan aya da shakku, Malam Hasan, Malam Hasan, Malam Bashir? Me ne na gaba? Wala tanaza'u fatafshalu. Ha?
Alhaji Umar, kai nake, kai ne magana ka. Wa tadhhaba rihukum, haka Allah ya ce. Kada ku musulmi ake gaya wannan, wala tanaza'u. Idan wani abu ya kama, a'a ni ke da gaskiya, a'a ni ke da gaskiya, Allah ya ce kakku yi haka. Kai tsaya fahimtar ka, kai ma tsaya fahimtar ka. Kada ku yi wannan, a'a ni ke da gaskiya, a'a kai ƙarya kake, a'a kai ƙarya. Allah ya ce kakku yi haka. Fatadhhaba rihukum, sai mutuncin ku ya ɓalɓalce. Me Allah ya ce? Ku yi haƙuri da junanku, shi ne ya fi alkhairi a wajenku. Na taɓa ba da misali, ran da muka je wani mutum ya zagi Annabi daga ƙasar Faransa. A'a, ba ƙasar Faransa ba ne, Faransa ce ta goyi bayansa. Muka tashi muka je muka yi zanga-zanga, muka ce ba mu yadda ba. Muka yi taron tir da Allah wadare da Faransa saboda ta ɗaure wa abokin gabar Annabi gindi. Duk ran nan duk wani mai sallah mai mai daga gabas yana sallah, an haɗa shi gurin. Na taɓa gaya muku, aka ce da ni in zo in yi jawabi. Da na hau kan kujera na ce to wannan ranar nake jira, ga ta ta zo. Ashe da rarraba da muke yi tsakaninmu da soke-soke da muke tsakaninmu rashin aikin yi ne. To ga aikin yi ya zo, mun haɗu. Eh, ko ba haka ba ne? Ga aikin yi ya zo, mun haɗu. Ashe wancan rarraba da nisanta juna da muke rashin aikin yi ne. To wannan ita ce manufar musulunci. Musulunci bai da suka akan a samu ƙungiyoyi, ko bai ce adadinsu kaza ba ne, amma kowa ya yi ƙoƙari ya ba da gudunmuwarsa. Na taɓa faɗa cewa ƙungiyoyi a fahimtar musulunci kamar 'ya'ya ne aka rene su suka girma suna tare da ubansu, suka ga irin wahalar da babansu yake yi, suka yi mitin suka ce wane ya kamata gaskiya mu san fa mu 'ya'ya ne, an wahala da mu, ƙarfinmu ya kai, babanmu har yanzu shi ke wahala, ya kamata mai wani abu. Kai wani albashinka kaza ne, kai wani ma'aikacin kaza ne, kai wani kaza ne, kai wani kaza ne. Eh, wani ka faɗi gaskiya. Ɗaya ya ce to daga yau har babanmu ya rasu ni zan rinka biyan cefanen kuɗin gidansa, ko nawa ne a tambaye ni. Wannan ya ce ka kyauta, ni kuma daga yau ni zan rinka biyan kuɗin fitilar gidanmu. Wannan ya ce ni zan rinka biyan kuɗin famfo na gidanmu. Wannan ya ce ni zan rinka yi wa ƙannenmu kaya da iyayenmu mata. Wannan ya ce ni zan rinka yi wa babanmu kaya da abokanansa waɗanda suka tasa tare. Suka dai raba aikin gidan. Dan Allah tambaya niki, idan dai uban ake son a farantawa, me zai sa rigima ta taso tsakanin mai biyan kuɗin ruwa da mai biyan kuɗin lantarki? Ka gani, in dai da gaske uban ake son a farantawa, babu dalilin da zai sa mai biyan kuɗin ruwa ya saba da mai biyan kuɗin fitila. Kowa abin da ake so ya taimaka wa uban. In gajiya kai kai shiru, ni yanzu ban da iko, in wani zai kara da nasa ya ci gaba da yi. Maganar ta fito? To musulmi mu fahimci wannan. Wannan kacen na ce ba inda zai kai mu sai durƙushewa, sai rashin ci gaba. Yanzu kai sahabban manzan Allah da sun saurari irin wannan gutsuri tsoman za su kai labari? Ko kaɗan. Wallahi saɓanin da ke tsakanin sahabbai da na yanzu, na yanzu ba komai ba ne, amma saboda su sun ƙoshi da ilimi, sun ƙoshi da fahimta, saƙafa ta nuna a cikin ƙwaƙwalensu, kuma ba magana son girma ko abin duniya, Allah da manzansa suke yadda, Allah da manzansa suke so. Allah ya mana jagora. حدثنا عبد الله بن محمد بن أسماء قال حدثنا جويرية عن نافع عن ابن عمر قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لنا لما رجع من الأحزاب لا يصلين أحد العصر إلا في بني قريظة، فأدرك بعضهم العصر. Wannan فأدرك بعضهم shine fa'ili ko العصر shine maf'ulun bihi في الطريق، فقال بعضهم لا نصلي حتى نأتيها، وقال بعضهم بل نصلي لم يرد منا ذلك. فذكر للنبي صلى الله عليه وسلم فلم يعنف واحدا منهم. الحديث. حدثنا عبد الله بن محمد، عبد الله بن محمد يا زن تدمو، ابن أسماء دان أسماء. حدثنا جويرية، جويرية تازن تدمو، عن نافع دغ نافع، عن ابن عمر يا كبو دغ ابن عمر. قال يتي قال النبي صلى الله عليه وسلم، manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce, lamma raja'a min al-ahzab, yayin da aka gama gumurzu na Ahzab, la yusalliyanna ahadukum, kada ɗayanku ya kuskure ya sallan al'asar al'asar illa fi Bani Quraiza, sai ya je Bani Quraiza, a je can a taru a saurare ni. Fa adraka ba'dhum al'asra, sai la'asar ta samu wasunsu fi tariqi, a hanya, sai suka tsaya suka yi sallah. Fa qala ba'dhum, wa'inda suka ce, me kuke wa ne? Ya annabi zai ce ga inda za mu tafi, ku tsaya kuna wata sallah. La nusalli hatta na'tiyaha, mu ba za mu yi sallah ba sai mun je can. Wa qala ba'dhum, sai suka ce, bal nusalli, a'a, tsayawa za mu yi mai sallah, ai annabi ya riga ya mana bayani akan sallah, ko ba a aiko abin da ya kau da wannan hukuncin ba. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. To suke cewa lam yurid minna zalika, annabi ba haka yake nufi da mu ba, ba cewa yayi ko yaya sai can ba, a in sallah ta kama sallah mu tafi can. Fa zikira lin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka ga annabi aka ce ai kaji abin da ya faru, kaji abin da ya faru. Falam yu'annif wahidan minhum, ya ce kowa yayi daidai. Saboda mi? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin haƙƙin annabi ya ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasuli. Shikenan, in dai annabi ne ya ce ku yi kaza, to ku je ku yi, shiriya ce. Saboda haka kowannensu ya yi daidai. Kuma abin da ya sa Allah ya yi wannan, ya sa annabi ya yi wannan, saboda a daidaita kwakwale da fahimta ta al'umma annabi. Malam Abdulkadir, idan ba a manta ba, na sha gaya mana magana Sheikh Mutawalli Sha'arawi da yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana sane yake barin masaka tsinke ga waɗanda suka isa su sa tsinke a masaka tsinken. Eh? Wanda bai isa ya saka tsinke ba, ya isa ya sa? Ba zai isa ba. Isa ce ka saka tsinke a masaka tsinke, kuma Allah yana sake ya bar masaka tsinke a inda za a saka tsinke ga wanda ya isa ya sa tsinke. Yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Allah ya ce, Sheikh Mutawalli Sha'rawi ya ce Allah yana sane ya faɗi wannan. Ya ko inda ku ba da gaskiya da Allah da ran tashin kiyama, idan kun tashi za su ku sallah, faghsilu wujuhakum, ku wanke fusakenku. A nan duk malamai na fiqihu gaba ɗayansu ba wanda ya ce ya kace na ce akan cewa fuska ba daga kunnen dama zuwa hagu ba ne, ba daga matsalar gashin kai ba ne zuwa haɓa. A nan saboda tsefewar faƙihai akan abin da ya shafi ibada suke cewa to nan banda wasu mutane da suke da nau'in halitta ba sabon ba, banda su. Akwai waɗanda za ka ga halittar su gashi har goshi har wajen sajada, aka ce to banda irinsu. Akwai waɗanda suke su kuma gashin su zai tafi suna da sanko, sai a ce sai a ce daga can za a shafa, suka ce banda su. Al-mu'tadu, yawwa, gashi na al'ada. Wannan shine abin da ake magana. Kaga kenan zaka ce baki ɗayan faƙihai sun yadda abin da ake cewa fuskar ɗan adam daga kunnen dama zuwa na hagu, daga matsalar gashin kai zuwa haɓa, wannan shine fuska. Saboda haka babu buƙatar wani bayani. Allah sai ce kawai ku wanke fuskakanku, wa aidiyakum, ya ce ku wanke hannayenku. Me ya ce gaba? Ilal marafiqi.
Ya ce sai Allah ya ce ku wanke hannayenku zuwa damatsa, mirfaƙu shine wannan ƙashin, ilal marafiqi, zuwa nan. Malamai suka ce, Sheikh Mutawalli Sha'rawi ya ce da Allah bai faɗi wannan ba, wani sai ya haɗa da kafaɗarsa. Duk juyin da za ka yi sai ya ce a'a a'a na ai mu abin da Allah ya ce shi za mu yi. To sai ce ilal marafiqi, an iyakance ko ba a iyakance ba? Imamul Mazhabi ya ce to a nan a lura da kyau, ilal marafiqi zuwa nan mirfaki aka ce. To amma ni ina ganin a shigar da ƙashin, a shigar da wannan ƙashin, saboda kada ƙilu ta jawo bau, kada a je ba a kai gaba ɗaya ba, a rage lam'a, a tashi sallah ba sallah. Saboda haka a shigar da shi ya fi natsuwa. Wannan fahimta ce ta Imamul Mazhabi. Wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum, wamsahu bi ru'usikum. Yace to nan ma a nan ne aka soma wajen barin masaka tsinke ga wanda ya isa ya saka tsinke a masaka tsinke wacce aka bari ana sane. Bi ru'usikum, Sheikh Mutawalli Sha'rawi ya ce a nan wasu malamai sun ce idan ka shafi rabin kanka yayi. Wasu suka ce a ai an ja ta da nisa, ai in aka yi sulisi ko rubu'i yayi, ya isa. Me yasa? Me fahimtar su? Suka ce idan mutum ya samu rotse a ka, aka zo duba shi, cewa za a yi wane ya ɗan rotsan ciwon nan da ya same ka aka, akwai wanda ya sai faɗi wannan? Cewa za a yi kawai ya kai ya aka ji da kan, ce to ganin da sauƙi dai. Eh, to ashe kaga tun da haka kai yake, abin da duk ka shafa duk kankantarsa yayi. Imamul Mazhab ya ce to haka ne, amma ni a fahimta ta a shafi kan gaba ɗaya ya fi a shafi rabi ko 1/3. Saboda me? Ya ce na san akwai hadisin da Annabi ya ce idan kai shafa Allah zai ma gafara gwargwadon adadin gashin da ka shafa. Saboda haka yake da tsari nasa na shafar yadda za a tungumo daga nan a tafi, kuma in aka dawo a sake tungumowa, a sake warawa har sai an zo nan. Ya zamanto duk gashin da ka shafa akwai gafarar Allah. To haka ake yin fahimta a musulunci. Kaga dan mazhabar Imamu na Maliki bai ce wanda ya shafa rabin kansa bai daidai ba, ko kafiri ne ko dan bid'a ne. Haka nan mazhabar Imamu na Abu Hanifa, wanda ya ce shi kuma rubu'i ko sulisi, shi ma ba a ce dan me ba. Fahimtar malamin su ce wannan ma fahimtar malamin su ce. Kowa ya riƙe kayansa, Allah ake bautawa, Allah ya karɓa wa kowa. Wa arjulakum, sai ce ilal ka'bayn, ku wanke kafafuwanku zuwa idan sau. A nan ba dan da Allah ya ce ku wanke kafafuwanku zuwa idan sau ba, Sheikh Mutawalli Sha'rawi wani ce in za a yi alwala sai an cire wando, har wajen zama za a wanke. In ka ce da mutum dan me, sai ce ah to an sa boda ne, ai arjulakum aka ce kawai. To amma da aka ce ilal ka'baini, kaga shikenan. Yana daga abin da malaman duniya suka yi ittifaki a kansa, cewa in za ka shigo masallaci kashe waya. Waya ta zama lalura. Shi yasa malamai suka yi ittifaki in dai ka shigo masallaci kashe waya. Da wanda zai neme ka da Allah, wane yafi? Ayo, ai tambaya ce, ba dai magana kawai kana son za a kira ka ba ne. Wani in ya kira ka, to Allah ne ya kira ka, da Allah da wanda ya kira ka a waya wane yafi? To sai ka ɗauki ɗaya. Malamai suka ce in dai Allah ya fi, to kashe waya. In ka fita daga wajen Allah ka saurari wanda yake neman ka. Ai malam Abdulkadir, wato malaman al'umma, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wani bayani, Malam Abdulkadir, da nake so zan yi wasiƙa zuwa ga musulman samarin musulunci, amma dai kada ta shagaltar da mu yanzu. Tana nan, na soma tunanin yadda zan gabatar da ita. Amin, amin. Saboda haka kaga wannan, wato ya kamata mu ƙara lura. In ka za ka shigo masallaci kashe waya. Wannan duk malaman duniya sun ittifaki a kai, ba wanda ya ce a'a. To magana mai muke wannan waya ta shigo? Dakta, dakta, Malam Hassan. Eh, yawwa, yayi daidai, yayi daidai.
Wa arjulakum ilal ka'baini. Nace Sheikh Mutawalli Sha'rawi yace ba dan da Allah ya ce ilal ka'baini ba, wani sai ya wanke, ya cire wandansa in zai alwala. Kuma kai da shi ya ce a'a malam, ka je kai aikin ka in aiki na, ni Allah ga abin da inda yana so ai da sai ya sa gate, to bai sa gate ba, ya ce wa arjulakum. Maganar ta fito? Wannan duka Sheikh Mutawalli Sha'rawi ya ce Allah ya yi haka ne saboda ya ba malaman al'umma muhimmanci, ya nuna wa al'ummar musulmi muhimmancin malaman al'umma. Me Allah yake cewa? Walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Eh, wannan duka ana magana ne akan a ba malaman al'umma muhimmanci. Su ma malaman al'umma ya kamata su rinka yi wa kansu adalci. Wanda bai da masaniya akan fanni, idan mai fannin yana nan, kada ya ba da ansa, kada ya fatawa akan abin da yake bai da ilimi akan wannan fannin. Ga mai ilimin wannan fannin ya tura masa. Saboda 'yan uwa mu lura da kyau, kuskuren malami ga nassi kuskure ne fa kawai, ba magana son zuciya ba. Idan son zuciya ya shigo, abu ya ɓaci. Idan son samun wani abin duniya ya shigo, abu ya ɓaci. Na taɓa faɗa, Malam Kadir, nake cewa saƙon nan na Allah ba yadda za a yi wahalar fahimta. Saƙon Allah ba yadda za a yi wahalar aiwatarwa, sai dai idan abu ya shigo. Idan ɗayan abu biyu ya shigo cikin saƙon Allah, to zai wahalar fahimta, zai wahalar aiwatarwa. Idan son zuciya ya shigo, to zai wahalar fahimta, zai wahalar aiwatarwa. Idan son cimma wani buri ya shigo, to zai wahalar fahimta, zai wahalar aiwatarwa. Amma wancan kuskure ne kawai. Idan malami ya yi kuskure, to al'umma da yawa ke halaka, banda son zuciya, banda ƙoƙarin cimma wani muradi. Na taɓa kawo mana nan, Malam Abdulkadir, cewa nassin da mai Ahalari Sheikh Abdulrahman ya kawo, wato kurahu salatu, mene ne gaba? Fi to fi sarawili, an karhanta sallah da wando. Me za ka fasara shi? Haka za ka fasara shi. To amma idan babu bayani, aka ciri karatu ba daidai ba, sai a je a yi ta kwakyariya. Ni na je garin, na je na san al'umma ƙasa ce guda, illa man rahimallah. Idan za su yi sallar asuba, a zahar, la'asar, magariba ko isha'i, sai an tuɓa wando a ƙofar masallaci. Limamin zai so ma tuɓa wandonsa, kowa sai ya tuɓa wandonsa. Duk ƙofofin in sun kai 100, wanduna za ka gani da takalmi. Me ya jawo? Kuskuren fahimta ta malamai cewa an karhanta ai sallah da wando. To shi abin nan a Sheikh Abdulrahman abin da yake nufi kawai babu wani abu a kansa, kuma ya zama wandan nan ya rufe al'aura. Menene al'auran namiji? Ma bainar surratu war rukubataini. Wannan shine al'auran namiji, ma bainar surratu war rukubataini, abin da ke tsakanin cibiya da gwiwa. Kenan kaga ashe idan aka sa gajeren wando, aka tada iƙama, aka yi sallah, sallar tayi, sai dai akwai karhanci. Amma idan aka sa singileti, aka sa soci, in aka sa soci, karhancin ya gushe. Balantana a yafa mayafi, balantana a sa jamfa, balantana a sa riga. To wannan haka Allah ya shirya wa al'umma addini, yadda za ta fahimce shi kuma ta tafi tare da junanta, kuma kowane mutum a bashi dama ya fahimci addini gwargwadon fahimtarsa. Amma fa na faɗa ɗazun, ba wai kowane mutum ba ne aka ba dama ya saka tsinke a masaka tsinke, sai idan karansa ya kai tsaiko. To sai wanne? Aha, falam yu'annif ko shine an gama. Babu Tabkiri wal ghalas bis subhi was na
Wancan karatun.
Na'am.
Idan muka koma masa.
Na'am.
Fa adraka ba'dahumul asr.
To, fa adaraka ba'dahumul asru ko fa adaraka ba'dahum al asra?
Eh, to wannan shine daidan.
To.
Ba'dahumul asr.
Ba'dahumul asra. To shikenan, Malam Abdulkadir. Wannan Malam Abdulkadir yana magana ne akan magana ta masu nahawu, amma ina san bayanin da na yi ya fito daidai ko Malam Abdulkadir ya fito daidai? To mu bawa malaman nahawu da wannan. Babu tabkiri wal ghalas bis subhi was salati inda al igharati wal harbi. Wannan babu zai bayani akan at-tabkiri, wato sammakon sallah, wal ghalasi, da jijjihi, bisubhi, da yin asuba. Nan abin da ake so a fahimta, wai Alhaji Umaru, ina dan gidan liman ne? Huh? Sai ka ce an biyan bashi da shi? Eh, yau a samu man ruwan da Allah. Kai, Alhaji Hassan. Yau Alhaji Umaru, Alhaji Umaru ce kaga yadda kai Alhaji Umaru ba ka da dama. To bismillah. A babe kenan akan at-tabkir wal ghalasi, sammako ko jijjihi, bisubhi, da sallar asuba. Shi abin da ake so a fahimta a nan gurin, wato ita sallah, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sallah tana da sharp time a wajen muminai. To wannan abin da ake so, inda dama a yi sallah a farkon lokaci ya fi komai lada. Amma idan akwai wahalarwa ko takalifi, to Allah bai ce ita kaɗai yake karɓa ba. Abu na farko da zai sa a jinkirta shine saurarar jama'a waɗanda za su zo. Kamar misalin masallaci irin wannan, to yana da kyau a ce an aje lokaci wanda mutane za su yi idiraki na sallah, a jira mutane su zo kana a tada sallah. Wannan shine abin da shari'a ta ce. Jinkirtawa menene sababinsa? Suna nan da yawa, amma zuwan jama'a yana daga cikin dalilai na jinkirta sallah, jinkirin da ba zai ba lokaci matsala ba. To a nan in an duba za a ga sallar asuba an soma da ita, me yasa? Saboda lokacin ne ya fi zama na rabkanar mutane, lokacin ne ya fi zama lokaci na rabkanar mutane. Saboda haka aka ce asubhu. Ko da babu halin yaƙi, ana zaman gida, sallar da tafi wahalar wato idraki tare da liman ita ce ta asuba. Maganar ta fito? Yawwa. To idan dalili ya kama, alfijir yana ketowa sai a tashi a yi sallah. Amma wannan ba yana nuna cewa wani dalili zai iya sa a yi sallar asuba lokaci bai yi ba. A'a, wannan magana da aka faɗa, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, tana nan ba a ɗauke ta ba. Yawwa. Wa salatu inda al-igharati wal harbi, da kuma sallah lokacin da ake kakas kakas ko kuma lokacin da za a kai hari. To duk za a yi bayani a kai. Ba don komai ba yasa ake kawo wannan sai don bayyana wa musulmi muhimmancin sallah, hatta lokacin tashin hankali babu sassauci akan sallah.
To saboda haka ake ire-iren waɗannan bayanai. حدثنا مسدد قال حدثنا حماد عن عبد العزيز بن صهيب وثابت البناني عن انس بن مالك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الصبح بغلس ثم ركب فقال: الله اكبر، خربت خيبر، انا اذا نزلنا بساحه قوم فساء صباح المنذرين. فخرجوا يسعون في السكك ويقولون: محمد والخميس. قال: والخميس الجيش. فظهر عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقتل المقاتل وسبى الذراري، فصارت صفية لدحية الكلب، وصارت لرسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم تزوجها وجعل صداقها عتقها. فقال عبد العزيز لثابت: يا أبا محمد، أنت سألت أنسا ما أمهرها؟ قال: أمهرها نفسها. فتبسم. حدثنا مسدد، مسدد يا زنتدم، قال حدثنا حماد، حماد يا زنتدم، عن عبد العزيز، يا كربو عبد العزيز أن صهيب وثابت البناني، ده ثابت البناني، عن أنس بن مالك، يا كربو أنس بن مالك، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، cewa manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, sallar subha, yayi sallar asuba, bi ghalasin, da jijjihi, ma'ana lokacin sallar yana yi aka yi sallar. Sun rakiba, sannan sai ya hau dabbarsa. Faƙala, sai ya ce: Allahu akbar, ya ce Allah mai girma, kharibat Khaibar, Khaibar ta kaɗe, ta halaka. Inna idza nazalna bi sahati qaumin, mu musulmi idan muka zo farfajiyar mutane masu taurin kai, waɗanda suka ce ba za su bi addini ba, ba za su bi daular musulunci ba, to fa sa'a sabahul munzari, wannan safiyar ta munana ga waɗanda suke an masu gargaɗi. Kaga munzari, an fahimci wannan? Fa sa'a sabahul munzari, safiyar waɗanda aka yi masu gargaɗi, aka kira su zuwa ga musulunci, suka ce sun ƙi, ba za su yi ba, ba za su bi ba, kuma suna nan suna shirye da su gaya za su yi da musulmi da musulunci. To wa'annan da su ake, wa'annan da su ake. Khaibaru wato wani gari ne da ya tara wato Yahudawa, kamar Ƙuraizata, ita ma ta tara Yahudawa jingim. Lokacin da su akwai wata prime minister da ake cewa Golda Meir, prime minister ce ta Isra'il. Lokacin da ta zo tsakanin iyakar Palestine da Larabawa, sai ta rinka haka, ta ce: "Ashummu ra'ihata Khaibar." Ta ce: "Yahudawa, ku ƙara ƙoƙari wajen yaƙar musulmi, ina jiyo ƙanshin Haibaru." Ai kaga wannan maganar, ai magana ce wacce da musulmi sun fahimci me take nufi, to wallahi kamata ya ce tun an turmushi Yahudawa. Ba zan manta, Malam Alƙadir, na taɓa faɗar wata magana lokacin akwai mutumin mu, mutumena Malam Laminu Umar, Allah ya ji kansa. Muna gidansa tare da lokacin ba su zamanto daktoci balanta professors, amma yanzu duk professors ne wanda muke haɗuwa a gidansa lokacin.
Sai na ce ni ko ina da wani tunani, da ƙasashen Larabawa za su awaitar da shi, wallahi da an tumbuke Isra'ila. Sai suka ce wani tunani ne, Mal Nasiru? Sai na ce yadda Allah ya ba Larabawa man fetur, da za su tsaya su ce sun dakatar da sai da man fetur, ko za su rasa komai, sai an ba Falasɗinawa ƙasarsu, da yanzu an gama rigimar. To abin da ya ce, wanda ya faɗi maganar yanzu farfesa ne, ba na so in faɗi sunansa, kuma yana riƙe da matsayi mai girma a harkar jami'o'in Najeriya. Ya ce to ai Malam Nasiru, wannan Laraba ba za su iya ba, na ku yarda ba za su iya ba, amma fikirar da an yi ta ko yanzu yadda ka faɗa, Malam Abdulkadir, wallahi za a yi. Eh, da ta yiwu da Isra'ila ta tattara ko matsansa, a samu wasu can aje a kai musu. Dama ba tattaro na duniya aka yi aka kawo wa Larabawa ba. To saboda haka wannan abu Larabawa kullum wallahi ya kamata yan uwanmu ne, amma su san kimar da Allah ya ba su. Ba zargin su muke ba, amma su san kimar da Allah ya ba su. Yanzu kaga na ɗaya, addinin nan darajar su ce in ya ɗaukaka. Me suka yi na ɗaukakarsa? Na taɓa faɗa a Makka a ofishin Rabita, nake cewa tsarin da Larabawa suke bi ba shi Allah yake so ba. A lokacin ma wannan wayar bata shigo ba, a lokacin ana magana fax ne. Na ce sun bar da'awa kawai akan fax. Ina da'awa za ta zama to ta kan fax? Da haka aka yada nasrananci, da haka aka yada musulunci. Kana zaune cikin AC kawai sai a turo ma takarda, si ka ɗauko, oh, gari kaza ne ake buƙatar kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, kuma ka ɗauka ka awaitar. Rajaman bilgaibi, ƙarya ce, gaskiya ce. Na ce to wannan wallahi ba za a taimaka musulunci da wannan ba. Sai kun tashi kun je garin mutane, kun kwana inda suke kwana, kun ci abincin garinsu, kun sha ruwan garinsu, kun ga yadda suke rayuwa, kana za a samu yan uwantaka ta musulunci. Me suka yi na taimakawa musulunci? Na ɗaya kenan, Malam Alƙadir. Na biyu, yan uwanmu Larabawa, Allah ya darata larabci amma sun wulaƙanta shi. Wannan ita ce gaskiya, ko da ba ta da daɗi a faɗa. Malam Abdulkadir, wannan turancin da kake gani, Turawan Ingila sun mutu sun wahala akan yaɗa shi. Ba haka kawai ya cika duniya ba. Sun ba da kansu, sun ba da rayuwarsu, sun ba da mutuncinsu, sun bar komai nasu don turanci ya ɗaukaka ya yaɗu a duniya. Haka Larabawa suka yi. A yau gashi ƙoƙarin da ake, dama Allah ya faɗa ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Waɗanda suka yi ƙoƙari akan neman buƙata za mu biya masu. Sun yi ƙoƙari akan harshen su na turancin Ingila. Yau in kana turanci, authority ne yake magana, amma ko shugaban ƙasa ne yake larabci, wa'azi ne. Saboda lalacewa, Malam Abdulkadir, a yau a Misira, a yau a Makka, in ka samu shakiyan samari, in kana larabci na asali, in ka gama su ce sadaqallahu azim. Saboda haka an ba su larabci, sun wulaƙanta larabci, ba su ɗaga larabci ba. Wannan Laraba ya kamata su gane wannan. Na uku, duk da yake dai zan dawo a wannan, Allah ya ba su man fetur a cikin Sahara'ul Jarda, ƙungurmin Sahara. Allah saboda ikonsa, saboda ya san dukiya tana da gudunmuwar da za ta baiwa haɓaka addinin musulunci, ya fitan masu da fetur a Sahara. Amma suka tsaya kawai sai son zuciya, sai abin da aka ga dama ake. Albarkar musuluncin ne, don a yaɗa musuluncin ne. Me suka yi? Me suka yi? Malam Abdulkadir, akwai wata rana na je Maka, sai in shiga wannan larabci, in dinga larabci da su fusa. Sai wani mutum ashe yana bi na. Na shiga kanti na ɗaya, na shiga na biyu, na shiga na uku, to na huɗu sai na yi turanci.
Na ɗan daddagara tun da bana ji. Da na fito sai wani mutum ya kira ni muka gaisa, ya ce, "Ya shekh, ya kai haka?" Na ce, "Kamar me?" Ya ce, "Tun daga kantin ɗaya, na biyu, na uku nake bin ka. Jin daɗin larabcin da kake yi nake, shi yasa nake bin ka. Amma kuma ka shigo nan ka yi turanci." Na ce, "Ai yan uwanka ne Larabawa sun fi mutunta mutumin da ya yi turanci fiye da wanda ya yi larabci." Wannan ba wulaƙanta larabci ba ne? To saboda haka, eh? Na Malam Kadir.
Wato lokacin da aka yi huɗuba a kan bin iyaye ɗin nan, aka bi layin uwa.
Na'am. Na'am.
Babu shakka wannan abin da kake bayani a kai ya fito sarari.
Na'am. Na'am.
Domin duk wanda yake jin abin da kake faɗi a wannan lokaci, to in ka ga bai zub da hawaye ba, bai san abin da ake faɗi.
Subhanallah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi sai da na yi bakancan ina ma wata ran je in gaya wa mahaifiyata za ta yi baƙo, mu je da kai in mata tambayoyi ta ansa.
Malam Kadir, ai ba sai an yi haka ba, ai ba sai an yi haka ba.
Abin malam ba mafita sai miƙa wuya kamar.
To shikenan, shikenan, shikenan. Amma wallahi Malam Abdulkadir, waɗannan mutanen, waccan maganar da Allah ya yi, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yurdukum an dinikum, ba fa wasa suke ba, kuma suna nan suna yi, kuma sun kama hanya. Ka bari wannan buɗaɗɗar wasiƙar da zan aika wa samarin musulmi ta fito, za ka ji abin da zan ce da su. Na'am. Fa kharaju, sai suka fito, ya sa'auna fi sikaki, fi sikaki, sai suka fito suna tafiya a hanya. Wai kullu suna cewa Muhammadun wal khamis, kai kai, abu ya ɓaci, Muhammadu ya zo da runduna, to lalle abu ya ɓace mana. Qala wal khamis al jaysh, al khamis al jaysh. To wannan ya sa maka, Malam Abdul Qadir, Muhammadun wal khamimi. Me ya sa maka wasali sama ko rufa? Eh, wal khamisu. To shikenan, a taba haka malam zan. Amma in aka ce wal khamisa ma zai yi yawwa, saboda wawul ma'iyya ko, to yayi kyau. Aha. Fazahara alaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya bayyana gare su. Faqatala al muqatila, duk wanda ya isa yaki ya kashe shi. Kaga hankali da labaka da hikima ta musulunci. Kankanan yaro ba a kashe shi, saboda kankanan yaro zai iya canjawa, zai iya canjawa. Amma almuqatila, wanda ya isa yaƙi, har hamasa ta kishin addinin ta sa ya taso ya zo ya kawo yaƙi, to a kashe shi. Wasa bazarari, mata da yara, to aka ribace su. Fasarat Safiyatu lidihiyati alkalbi, sai Safiyatu ta shiga cikin rabon Dihiyatul Kalbi. Wasarar li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga baya ta zamanto cikin rabon manzon Allah. To wannan shi bara ku ji. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowannen mu zai masu shaida, suna fifita Allah da annabi akan kowa da komai. Ba haka suke ba? To wannan ita ce magana. Saboda haka aka ga cewa wannan, saboda ga matsayinta a sharaf, aka ba shi shawara cewa wannan ta shigo rabanka, amma da annabi tafi dacewa. Wannan ya ce maganar ta faru. Kuma su sahabbai saboda suna fifita annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama akan kowa da komai. Maganar ta fito? To wannan ita ce gaskiyar lamari. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana son sahabbansa fiye da kowa, fiye da komai. Manzon Allah akan mutum ya musulunta ya ba shi raƙumi 300. Akan ya musulunta, raja'in ya musulunta, ya ba shi raƙumi 100. Ya ce ku kira shi, a lissafa 100 aka ƙara masa. Ya ce ku kira shi, a lissafa 100 aka ƙara masa.
Wanda yake wannan akwai wani abu a rayuwa in ban da son musulunci a gabansa? Saboda haka manzon Allah yana son musulunci, yana son musulmi fiye da komai, fiye da kowa. Wanda ya ce gaskiyar magana. Summa tazawwaja, sannan ya aure ta. Waje ala sadaqaha itqaha, ya sanya sadaƙinta yancinta. Wannan wani salo ne na musulunci na yaƙar bauta. Dama bauta ba Allah ne ya zo da ita ba, zaluncin mutane ne ya zo da ita. Amma musulunci saboda labaƙarsa da hikimarsa, idan harka ta haɗa da kuɗi, to Allah ma a hankali yake bi, balantana waninsa. In dai harka ta haɗa da kuɗi, to abi a hankali. Nan ne gurin rigima balahira. Duk abin da baka to in kuɗi ya shigo za a yi shi. Saboda haka musulunci da ya fahimci wannan sai ce to ga yadda za mu yi. Mutane sun zo, Allah ne ya halicci bayinsa, amma sai mutum ya tara mutum 10 ya ce bayinsa ne, wani ya tara 100 ya ce bayinsa ne. Allah ya ce da annabi, annabi ka san abin da za a yi? Ce tsarki ya tabbata gare ku, sai abin da kuka ce. Ya ce ka ce kowa ya riƙe bawansa, kowa ya riƙe bawansa. Ba a zauna lafiya ba, ba a raba ka da dukiyarka ba. Amma idan aka ce za a raba ka da dukiyarka, to an nemi koma menene ka ce ba na so, ba zan yi ba. Maganar ta fito? Ko ku za a raba ka da matsayinka, shi ma a nan guri ne na tirewa, ka ce baka yadda ba za ta yi ba. Saboda haka musulunci bai zo don ya kama madafun mulki ba. Maganar ta fito? Abinda manzon Allah yake aika wa sarakunan duniya zuwa ga sarki wane, aslim taslam, miƙa wuya ga Allah ka ci gaba da mulkinka. Musulunci baya cewa mai dukiya kawo kuɗinka ko zudda kuɗinka kana ka to mutu wajen Allah. A'a, riƙe kuɗinka, ga yadda za ka ci gaba da neman kuɗinka. Wannan shine tsarin musulunci. Saboda haka kake ganin kowa yake karɓar musulunci, saboda yana da tsarin da kowa zai iya fahimtarsa. Sai ce mine ne? To wannan abin da nake nufi yau, bara in karasa wannan magana Malam Abdulkadir. Wannan maganar abin nan wato ya bata sadakinta shine abin nan nata. Da Allah ya faɗi, ya gaya wa annabi wannan, ya ce ka ce kowa bawansa nasa ne. Sai musulunci ya tabbatar da bauta, har aka fito da hukuncin bauta da bayi. Saboda haka a nan nake kira ga duk mutumin da zai ce ba bawa, ya sake muraji'ar Alkur'ani, ya sake muraji'ar sunnan manzon Allah. Tambaya ta farko da zai wa kansa in zai iya ba da ansa, wani hukunci ne daga cikin hukuncin bayi aka ce an soke shi? Ina ita ce magana. Babu hukuncin da Alkur'ani ya tabbatar na bayi maza ko bayi mata wanda aka ce an soke shi. Babu hukuncin da sunnan manzon Allah ta tabbatar na bayi maza ko bayi mata da aka ce an soke shi. Abinda mutane ba sa lura da shi, musulunci ya tsara hanyar da za a je a yaƙi na ɗaukaka musulunci, ya shirya shi, ya tsara shi. In an samu ƙa'idar da aka cika, aka yi yaƙi da wannan cika ƙa'idar, to duk wanda aka kama a nan sunansa bawa. Magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, abin da shari'a ta tabbatar ta musulunci ita ce, duk wanda yake ba shi ke da bawa ba, in ba duk wanda yake ba shi ke da bawa ba, dan ya yanta shi bai yantu ba, kowaye. Mai bawa shi yake da yancin ya yanta bawansa, amma waninsa ba ya da haƙƙi a ciki. Hakanan mutumin da yake da mace shi yake da yancin da zai sake ta. Fatalaqul mukrahi batilun, sakin wanda aka tilasta masa batacce ne. Wannan shine abin da mazhaba ta Imam Maliki tafi a kansa. Saboda haka musulunci abin da ya ce, abin da za mu yi, ai duk abin da bai karuwa wata rana karewa zai yi. Sai ce mu shaƙe hanyar shigowar yaƙi, mu shaƙe hanyar shigowar bayi. Maganar ta fito?
Mu tsuke hanyar shigowar bayi. Ta yaya? Ubangiji ya ce gashi na farko, in aka kulla yaƙi za a je garin mutane, in aka ji kiran sallah to kar a yaƙe su. Idan suka fito suka ce, kai, me ya kawo ku? Musulunci muka kawo ku. Menene musulunci? A yadda da Allah ɗaya ne, Annabi Muhammadu manzansa ne, a yi sallah, a yi waye, a yi waye. Yau wannan abu mai kyau kuka makara, wannan abu mai kyau da muke ganin kyansa, a wallahi mun karɓa. Abinda kumanda zai ce, ina malam wani? Ce aka rama kalla, ranka yadda ce, to a tsaya a koyar da su addini, mu mu koma gida. Kaga ba kamun bawa. Idan mutane suka zo za a yaƙe su, to addini muka kawo muku. A'a, kai, ai ba za mu yadda ba, ai mu dai bautar gunkin nan namu ita za mu yi. Ba za ku yi ba, ai ba mu gansu da addinin naku ba ne. To shikenan, kuna ƙarƙashin daular musulunci, za ku biya jizya? A mun yadda, duk abin da kuke so za mu biya. Sai kumanda ya ce, to ina wane, a tsaya a yi lissafi, a turo mana da kuɗaɗensu, sai a koma ba yaƙi. Hakanan mai bawa idan yana da bawa ya yanta, ya yantu. Maganan ta fito? To idan mutum yana da baiwa ya sa ta, ya ce yana son ya aure ta, kudinta shine sadakinta, an rage bayi. Hakanan idan misalin to eh?
Zihari ko makamancinsa.
Yawwa, sannan shari'a sai ta shirya abubuwan da idan mutum ya yi kaza ya biya, ya yanta bawa, in yayi kaza ya yanta bawa, in yayi kaza ya yanta bawa. Kaga in ka karanci musulunci da kyau, sai kaga musulunci ya tsuke hanyar shigowa bayi. Kaga kenan bai da goyon baya akan bayi, baya son a yi bauta, amma saboda sanin ɗan adam da kuɗi shi yasa yi taka tsantsan. To sai wanne? Waje ala sadaqaha itqaha. Shehu Tijani, Allah ya kara masa yadda, ya wato sayi bayi mata ya yanta su. Maganan ta fito? Bayi ne sai ya yanta saboda koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Abdul Aziz li Sabit, Abdul Aziz ya ce da Sabit, ya Aba Muhammad, Aba Muhammad, anta sa'alta Anasan, ka tambaye Anas, ma amharha, me yayi mata sadaki da shi? Qala, sai ya ce amharha nafsaha, da kanta yayi mata sadaki, ma'ana irin wannan tsarin. Fata ba sama ya ce ka gano bayanin. To sai mu tsaya na go. Eh, Malam Kadir, malam wannan yake tambaya, Malam Nasir yake tambaya, bayi na yanzu idan ba a yanta su ba, bayi na yanzu waɗanda ake da su, misali waɗanda Bature ya zo ya ce na hana bauta a Najeriya. To Bature ba Allah ba ne, ba annabi ba ne, inil hukmu illa lillah. Hukunci na Allah ne, Allah ne kawai zai ce da musulmi ikaza yayi. Amma idan aka samu wani aro, Allah ya arawa wani tsari akan yayi hukunci, yayi mulki, tunda dama ka'idar mulki Allah bai ce sai musulmi ba, bai ce sai kafiri ba, duk wanda ya ga dama sai ya bashi mulki. Qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Mutane huɗu sun mallaki duniya. Na farko Annabi Sulaimanu ya mallaki duk duniya, annabin Allah ne. Zulqarnain ya mallaki duniya. Bukhta Nasar kafiri ne, ya mallaki duniya. Namaruzu shine na huɗu wanda suka mallaki duniya, mutum biyu musulmi, mutum biyu kafirai. Saboda haka idan aka samu soja ya samu damar mulkin ƙasa ya ce kai, kaza za a yi, sai a ce mun ji mun bi, muddin ba a ga kafirci tsarara ba. Yau alaikum bisam'i wa ta'a, ku dinga ji ku rinka bi, muddin ba kafirci tsirara ba. Idan dimokuraɗiyya aka ba dama ta ce haka, idan mulkin mulukiya aka ara wa mulki ta ce ga yadda take so, sai a yi. Amma abin da ya shafi ibada, ba wani soja ko dimokuraɗiyya ko mulki wanda zai soke hukuncin Allah. A ƙa'ida ta doka ta Bature, abin da ya shafi addini da al'ada babu dokar da take taɓa shi. A doka fa ta Bature, addini da al'ada ba a shiga cikinsu. Saboda me? An san yadda ɗan adam yake da addini, an san yadda ɗan adam yake da doka. To saboda haka wannan shine zuwa insha Allah rana ita Allah ya ramu za mu karasa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillah.